Murmushi a fuskan shi ya ce mata, "Let us get going, na san mata tana nan na jira na." Tsuke fuska ta yi ta miƙe ta nufi ƙofa, bin bayan ta yana murmushi. Da mamaki ta dube shi ganin kwanukan da suka bari gun ba sa nan. Ta baki sai ta ci gaba da tafiya abin da jin bai ce mata komai ba. Hijab ɗinta da ke kan sofa ta ɗauka ta zura ta bi bayan shi har suka fito inda ya parking. Da kanta ta buɗe gidan gaba ta shiga. Takurewa ta yi jin sanyin AC da ke kunne, observing ɗinta da ya yi ya sa shi controlling temperature. Sai da suka shigo gida hankalinta ya fara tashi, abu kam ko a jikin shi. Kai tsaye ya shiga cikin gidan, ta bi bayansa kamar munafuka. Ajiyar zuciya ta sauke ganin Ajida bata falon, ta nufi sama da gudu. Murmushi idan ya san gudu me take yi, shi ma ya haura sama ɗakin sa ya shiga ya faɗa kan gado ya lumshe ido. Murmushi kawai yake ba tare da ya san dalili ba. Da mamaki Aji take duban shi daga bakin ƙofa ganin ya dawo da wani kayan ba da wanda ya fita ba. Kuma tun 5 ya fita ya ce mata yanzu zai je ya dawo, amma sai yanzu yake shigowa. Ga shagiyar nan matan da sake mata locking ta ki buɗe mata ƙofa. Tsaki sai ta ƙarasa shigowa ɗakin, kai tsaye gadon da yake kai ta nufa. Ta zauna daidai kan shi ta shiga tashin shi. A hankali ya buɗe lamsassun idanuwan shi ya ɗaura kanta, haɗa rai ta yi a dole ya ɓata mata rai. "Aliyu, tun yaushe ka fita ka bar ni gidan nan? Daga cewa yanzu zaka je ka dawo shine ka shanya ni a nan." Murmushin shi mai narkar mata da zuciya ya riƙo hannunta ya janyo ta jikin shi, a hankali ya ɗara bakin shi daidai kunnenta cikin raɗa ya ce mata, "Ke wai baki iya kula da miji ba? Ba girki, ba gyaran gida, babu tsaftace ko ina, sai kanki kawai, amma kin fi kowa iya mita. A haka ake nuna son?" Jikinta ne ya yi sanyi jin abin da ya faɗa mata. To me kuma ya kawo wannan magana? Ɗago kanta ya ta kalli fuskar shi daga idon shi na lumshe ne har lokacin. Rolling idanunta ta yi a ranta ta ce, "Kai ka sani." Har lokacin idon shi lumshe yake. Ya sake jawo ta ta faɗo jikin shi, ci gaba da cewa, "Ko kina so in samu wacce za ta yi min duka wannan abu? Kin ga ke ma sai ki koya gunta." A firgice ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Me kake nufi, Aliyu?" Sai a lokacin ya buɗe lumsassun idanun shi ya zuba mata su. Murmushi ya ganin expression ɗin da ke fuskanta ba tare da ya damu ba ya ce, "Sai in ƙara aure mana. Kin ga kin samu mai koya miki, ni ma na samu mai bani abinci, ba sai ina zuwa restaurant ba." Gaba ɗaya ji ta yi iskan ɗakin ya yi mata kaɗan. Hannu ta sa ta ware dogon gashinta mai tsayi da laushi. Tana mishi wani matsiyacin kallo cike da masifa ta ce, "A ina ɗin wai za ka yi aure? Ba dai ina gidan nan ba. Wallahi Allah in dai da raina ba ka ƙara aure sai ina maka girki sannan za ka san ina son ka. Tun farko daga gidanmu ni ban saba da wahala ba, shi yasa aka nema min wasu masu aiki kace baka son su. Ka kore su, ya kake so in yi da kai? Sai yanzu kuma ka ce min wani ban iya komai ba. Dama can me auren? Abin da yake ciki ai ina yi maka shine yanzu aka tsiro da zancen aure. Duk shegiyar ma da ta yi gigen auren ka sai na lahanta ta ta rasa mai auren ta wallahi." Tana wuce ta ƙara maganar da mamaki yake kallon ta. Dariya maganar ta ya bashi sosai. Wai in ta raye bai ƙara aure. Kan shi kaɗa ya ce, "Calm down, wannan hargowa tun ban yi auren ba. Ki bari in na yi sai ki use energy ɗinki sai ki faɗan da gaske." Idan ta ne cicciko da hawaye abin da Aliyu ke faɗa mata. A fusace ta miƙe za ta bar ɗakin, ya sa hannu ya fusko ta. Ta kokawa ta shiga yi akan ya ƙyale ta amma ki ta fashe da wani matsanancin kuka. A hankali ya ɗara bakin shi kan wayanta ya fara kisan har ya gangaro kan lips ɗinta. Batul na shiga ɗaki ta faɗa gado, lumshe ido ta tana tunanin abin da ya faru yau gaba ɗaya tun da ya sauke ta makaranta ya ba ta kuɗi, buɗe mata ƙofa da kuma tafiyan su gidan shi mai kyau da abin da ya dinga mata. Ya lumshe ido ta tana tariya duk events ɗin da ya faru. Ya wani iri ta dinga ji kanta gaba ɗaya ta kasa daina tunawa. Jiki a sanye ta miƙe ta cire hijabin jikinta da kayan da ke jikinta. Jin ƙanshin turaren shi jikin kayan ya sa ta ɗaura rigan da kan fuskan. Wani irin weakness ta ji kafanta ya fara. A hankali ta koma kan gadon ta zauna, har lokacin rigar na fuskan da hankali ta cire ta ajiye shi gefe. Da ƙyar ta miƙe ta janyo towel ɗin ta ɗaura ta faɗa toilet. Ta kusan minti 15 sai da ta gaji da zama don kanta ta miƙe ta fito daga ciki. Alwala ta yi ta canza pad ɗinta sannan ta fito gaban vanity table ɗinta ta zauna ta shafa mai ta fesa turaruka masu sanyin ƙanshi. Sai ta karanta Qur'an ɗin wayarta sannan ta kwanta bacci. Ta daɗe kwance sai juye-juye take, ta buɗe ido Abu take tunawa. Ta rasa dalili sai kusan midnight bacci ya ɗauke ta. Washe gari kamar da ta tashi jiya haka yau ma ta yi. Da kayan baccin nata ta sako kicin ta shiga haɗa musu breakfast. Dan 8 take da lecture. Pancake pass ta kwaɓa sannan ta strawberry syrup ta fasa musu fresh milk ta juye a flask. A jikinta ta ji kamar ana kallon ta daga bakin ƙofa da ta juyo ta kalli ƙofar. Wani irin ƙara ta saki za ta bi ƙofar baya ta fita. Ganin shi tsaye bakin ƙofar yayi folding arms ɗin shi yana kallon ta. Cikin hanzari ya ƙaraso cikin kicin ɗin ya maza ya kamo ta. Babu abin da jikinta yake yi sai rawa, gashi ta kasa barin sa haɗa ido. A hankali ya jawo ta jikin shi rungume ta tsam ganin ta tsorata sosai. Ya ce, "Sarkin tsoro, ni ɗin kike tsoro? Ina zaki je da kika sa gudu? Ko kamanni na ne ya canza maki?" Ya sa yatsan shi yana share mata hawaye. Ɗan ƙaramin bakin ta turo sannan ta ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Ni ba tsoro ka bani ba, me zaka tsaya a bakin ƙofa kana kallo na?" Dariya maganar ta ta bashi amma ya dake ya ɗago fuskar ta da ta saukar ya ce, "Jiya By this time kika tashi. Kanta kawai ta gyaɗa mishi. Suke ce ya koma inda burners ɗin suke pancakes ɗin da ta fara soyawa. Ya tsaya yana kallon. "Do you make all this?" Ya faɗa tare da juyowa yana kallon fuskanta. A hankali ta gyaɗa mishi kai. Ɗayan tukunyar da ke kan wuta ya buɗe. Aroma ɗin ne ya sa shi ya ja ɗan baya yana kallon ta, ya ce, "Wannan ya sunan shi?" Ware ido ta yi a hankali ta ce, "Cream chicken soup." Kai ya gyaɗa yana murmushi dan ji yayi ta burge sa ba kaɗan ba. Dawowa ya gabanta yana kallon fuskanta ya ce, "Who taught you all this?" A taƙaice ta ce, "Aunty." Ya ɗaga kafaɗa don ya san amsan kenan. "What time do you have lecture today?" Ya tambaye ta yana kallon ta ce, "8." Waje ya samu ya zauna kan kujerar island ɗin yana duba kitchen timer ya ce, And it's 6:30 now. Kin iya kunu?" Mamaki tambaya bata hankali ce mishi, "Yeah, na iya. Wani iri?" Murmushi ya ce, "Any type." Kai ta gyaɗa mishi ta ce, "Na iya kunun gyaɗa, mardam, tsamiya, kanwa, alkama, sai kunun acca." Kai ya gyaɗa alamun he is impressed ya ce mata, "Na gyaɗa nake son sha yanzu, zaki iya yi?" Dan ƙaryar da kai ta yi ta ce, "To ai babu gyaɗan yin kunun." Bai ce mata komai ba ya tashi ya isa cabinet ɗin ya buɗe shi, sannan ya ciro bucket ɗin niƙaƙƙen gyaɗa. Da mamaki ta tsaya kallon shi. Smiling ya gani irin kallon da take mishi ce, "Amma packed everything for me. I love traditional food." Taɓa baki ta yi ta isa inda bucket ɗin yake ta buɗe tare da ɗan dukawa tana duba gyaɗa. Yana zaune yana kallon ta. Cikin 25 minutes ta haɗa kunun gyaɗa mai sprinkles. Sai da ya ga ta gama ta fara kaiwa dining, shi ma ya fito daga kicin ɗin ya koma falo. Shi ba sai ta share gidan ba tunda time ya ƙure. Bata ce komai ba ta koma kicin ɗin don tsaftace ko ina. Ajida kam ƙaran wayanta ne ya tashi daga bacci. Tsaki sai ta ja wayar, time ta fara gani daga ƙarfe 6:30 na safe. Juyawa sai ta ga Abu Turab baya ɗakin sa, ta ɗaga wayar a tsorace ganin mai kiranta a wannan lokacin. Ɗaya ta ce, "Hello Mommy." Tana jin tsoron kar a ce wani abu ne ya faru a gida. Daga ɗaya ɓangaren mom ta ce, "Kina ji na? Malami ne ya ce aiki fa ba zai yi ba sai kina nan, kuma ya ce cikin kwanaki 3 in baki zo ba komai zai iya faruwa da shi kansa bai gano ba. Don haka duk yadda za a yi ki san yadda za ki yi ki so yau ɗin nan ba sai gobe ba." A tsorace ta ji abin da mom ta faɗa mata, ta ce, "Mom, ban san ko zai bari in zo ba." In ji Ajida, "Kina ma da hankali kuwa? Na ce miki komai zai iya faruwa shine kike ce min ba zai barki ba. To ko bai bari ba ba za ki taho ba, in ya so a san abin yi daga baya." Maganganun Abu Turab na jiya ta tuna, a hankalinta a tashe ce, To na ji mom, yanzu zan je in same shi in ce mishi an min waya an ce baki da lafiya kuma kina son gani na. Na san in ya ji haka zai bari, sai ki all things possible yadda ba zai gane ba." Da haka suka yi sallama akan za ta kira ta duk yadda aka yi. Tashi tai tana matsar kwalla da za ta yi pretending wa Abu. Batul ta ɗauko flask ɗin fresh milk ɗin kenan za ta fito daga kicin ta ga Ajida na sako a hankali tashe, duk gashin nan an baje shi. Ai farin gaban ta shiga faɗuwa, ta kasa karasawa da a tsorace ke kallon ta ganin yanayin da take. Wani irin mugun kallo ta bi Batul da shi ganin irin kayan da ke jikinta, har sai da ta zo za ta wuce ta dining ɗin. A hankali Batul ta ce, "Ina kwana?" Wani kallo ta watsa mata tare da hararan ta. Taɓa baki Batul ta yi ta ɗauke kanta. Dama ita kirkin da Ajida ke mata ba yadda ta yi da shi ba, gara tana masifan da ta saba kawai. Tana jira flask ɗin hannunta ta haura saman abinta da sauri. Wani irin kuka ta faɗa jikin Abu Turab da ke kwance yana kallon TV. Dan yayi kamar bai san ta sako falon ba da farko. A rikice ya ɗago ta ya shiga tambayar ta lafiya, tana kawo mommy. Tashi yana kallon ta ce, "What happened to her?" Cikin shashsheka kamar da gaske ta kasa ce mishi komai. A ɗan tsawace ya ɗago fuskar ta ce, "Talk to me, Ajida, what happened to mom?" A sanye ta ce mishi, "Yanzu Yazi ta kira ni wai mom ba lafiya kuma tana son gani na." "It's okay, she'll be alright, okay? Gobe za mu je gida." Da hanzari ta ɗago tana kallon shi, "Ba zan iya ba. Ina son in je in ganta, ba zan iya ba." Ta ƙarashe maganar da kuka sosai. Tashi ya kama ta suka haura sama, sai da ya shiga ɗakin ya zaunar da ita kan gado. Ya ce mata, "Ki shiga ki shirya kayan da zaki yi amfani da shi yanzu, za mu je mu yi booking flight, ko na evening ne sai mu bi." Ranin idanun su ɗago tana kallon shi ta ce, "Babe, ai kana da aiki, ba komai, ba sai ka je ba, you should stay back. Ka kula da abubuwan da kake, insha Allah she'll be fine." Haka ta yi insisting har sai da ta samu ta yi convincing ɗin shi ya fasa binta. 7:45 daidai suka sako shi da Aji tana riƙe da trolley ɗinta a hannu. Batul na falo suka sako tare, miƙewa ta yi tsaye har suka ƙaraso inda take. Aji sai hararta take yi ta gefen ido, sai lokacin ma ya tuna da ita. Kuɗi ya ciro daga aljihun shi ya miƙa mata, sannan ya ce, "David ya kai ki school." Da haka suka fita suka bar ta nan tsaye. Ko wayan ma bai samu ya bata ba yau, haka kawai ta jiranta ya ɓaci. Ta bi bayan Aji da harara, suna fita ta ja tsaki ta haura sama don zuwa ɗauko jakarta ta bar gidan ita ba. A bakin mota ta tarar da David tsaye yana jiran ta. Hannu da sa ta buɗe motar ta faɗa, sannan shi ma ya shiga. Sau biyu David na maimaita gaisuwar shi, sai a na uku ta amsa mashi. Zuciyarta ne ta ji Yana mata zafi, ta rasa dalili, ta ja tsaki ya fi sau 5 zamanta cikin motar. Hawaye ne mai ɗumi ya shiga turarowa daga idonta. Hannu ta sa ta shafo hawayen, ta tsaya tana kallo da mamaki. Kifa kanta ta yi tsakamaki tsakanin cinyoyinta, ta fara kukan da bata san dalilin shi ba. Daga sama da David na faɗin, "We have arrived." A hankali ta ɗago kanta ta miƙe ta ƙarewa wajen kallo, bata ce mishi komai ba, ta ɗauki jakanta ta fita daga mota. Department ɗinsu ta nufa, ta ga Samantha da Aisha da wasu students ɗin na tsaye hallway ɗin. Agogonta ta duba ta ga saura 15 minutes fara lecture. Tana juyawa za ta bar wajen suka haɗa ido da Aisha. Ɗauke kai ba sai kamar bata ganta ba. Can bayan faculty ɗinsu ta nufa ta tana ci gaba da kukanta. Ƙanshin turare mai daɗi ne ya bugi hancinta, amma bata ɗaga ina bata san daga ina ƙanshin yake ba. Cikin wani irin voice mai daɗi da natsuwa ta ji an ce, "Here, take this." Ta ɗago rinanin idanunta ta sauke kanshi da sauri, ta ɗauke idon ta juyar kai gefe ta ɗare. Har lokacin bai bar wajen da yake tsayen ba. Juyawa ta yi ta kuma yi, ta ga har lokacin hannun shi na miƙa mata farin handkerchief ɗin shi. A sanye ta sa hannu ta karɓa. Wani ƙanshi mai daɗi ne ya bugi hancinta da ta kai fuskanta. Ido ta lumshe ta shiga goge hawayen da ke fuskanta daga ɗan nesa da ita. Ya zauna bai ce mata komai ba har sai da ta juyo ta dube shi, sannan ya yi mata murmushinsa mai kyau. Ta fara wasa da biron da ta ciro cikin jakarta. A hankali ya fara magana, "If you don't mind, may I know the reason behind those tears and may help?" Sai lokacin ta sake tunowa da yadda ta ga Abu ya riƙe aji da wani sirrin tsaki ne ya yi escaping lips ɗinta. Ta fara ƙoƙarin mai da hawayen da ke shirin dawowa. Jin ta yi shiru bata ce kuma bai sa ya sake kallon ta, suna haɗa ido ya ɗaga mata girar shi ɗaya yana jiran jin me za ta ce. Agogon hannunta ta duba ta ga lokacin lecture, da hanzari ta miƙe ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta miƙa mishi hanky ɗin shi, ganin bai amsa ba ta ajiye mashi ta ce, "Thank you. I need to go right away." Bata jira jin cewar shi ba ta fita cikin sauri ta bar wajen. Murmushi ya bi bayanta da kallo tare da lumshe ido. Tana isa ta har an fara shiga class, ita ma ta je ta zauna. Waje ɗaya suka zauna ita da Aisha. Bayan sun zauna ne Aisha ta ce, "Fatima, wai me problem ɗinki? Ko you look pale? In baki da lafiya dole ne sai kin zo school?" Haɗare Batul sai ta ce, "Wa ya ce miki bani da lafiya?" Dan bata jin yin magana da kowa. Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Ai ba sai an faɗa ba, you look sick. Red eyes, plump lips, purples. Na san inda zan taɓa temperature ɗinki, na san ya isa sama yaƙe." Batul sai ta ce, "I'm totally fine. Bacci ne kawai ban samu na yi ba jiya." Ta ɗauke kanta tana sauraron maganar da lecturer ɗinsu ya fara. Baki shi ta taɓe kawai dan ba ta yarda ba da abin da Batul ta faɗa mata ba. Ita ma ta yi concentration da jin lecturer ɗinsu. Batul ɗin na zaune ajin ne amma gaba ɗaya mind ɗinta is off. Bata san ma dalilin da yasa take damuwa ba. Har suka gama lecture bata yi grabbing ko ba. Jiki a sanye ta miƙe suka fito. Halaki da sannan ta dawo daga tunanin da take, ta ce musu, "You carry on, I'll be there right away. I need to clear something over here." Aisha dai bata ce komai ba, ta yi gaba abinta. Hakan ma Samantha tare suka tafi. Suna tafiya ita ma ta juya ba tare da ta san inda za ta ba. Wani wuri ta hango duk bishiyoyi ne wajen, very strange. Ba tare da wani tunani ba ta je ta zauna abinci, ta fiddo littafi kamar mai shirin karatu, sai dai ita kanta ta san ba karatu za ta yi ba. Abu Sharp da Aji da kam tun da suka fita airport suke abu ɗaya. Da ƙyar ta samu kujerar, shi ma ɗin ba first class, amma ta ce ta gani za ta yi managing. Ai uwa ta fi komai. Haka dai sai convincing ɗin Abu. Wayan shi da ya ciro cikin aljihu don duba ƙarfe nawa, ya tuno mishi da Batul. Da ba ɓata lokaci ya shiga neman namban David, ganin zai kai yamma bai dawo ba kuma bai ɓata wayan ba. David na ɗaga, Abu Trap ya ce mishi, "Where are you?" David ya ce, "Sir, I'm dropped her at school. I'm at the construction site now to give out the documents." Ɗan iska ya furta ya ce, "Did she tell you when she will be done? I mean for today?" David ya ce, "No sir, she didn't." Abu ya gaɗa kai ce, "Okay, you should leave the site now and be there at her school. Make sure you wait for her to finish and take her back home." David ya amsa da, "Okay sir." Daga nan ya kama hanya ya koma makarantar su Batul inda ya sauke ta, nan ya je ya kafa motarsa. Tun da ya je yake zuba ido ko zai ganta, amma shiru. Tun 10:30 yake makarantar, gashi har 1 ta yi babu Batul. Har lecture halls ɗinsu sai da ya duka bi yana yi musu describing ɗinta. Ba nan kuma an tabbatar mishi da sun gama lecture ɗinsu na yau. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira Abu Trap ya ce ya je bai ganta ba. Calmly ya ce mashi ya koma ya je ya sake dubo ta. Sau biyu yana komawa amma ba ta nan har wajen 4. Sai lokacin hankalin Abu Trap ya fara tashi. Ajida na lura da shi sai dai bata ce komai ba. Sallama ya mata daga ƙarshe ce zai tafi sai sun yi waya. Da wani haɗari ta ce, "Ban gane ba Aliyu, akan wata can zaka tafi ka bar ni jirgin mu bai tashi ba? Ita ɗin yarinya ce da ba za ta iya kula da kanta ba, duk zaka wani tada hankali haka." Ya ɗaga kafaɗa don bai son su rabu da faɗa ya ce, "To baby, wani takardu zai kai min office, to suna gida kuma wai ta kulle gidan da makulli shi yasa."
Ta ga na takura sai ne mata tsaki ajiye ta ce, to gidanta ne za ta wani kulle da makulli, kuma ma ya bata makullin? Peck ya manna mata a lip ya ce, "Yi haƙuri, mai gida." Tura baki ta yi dariya ya ce, "Don't worry babe, I promise to be back soon." Binsa da kallo sai har ya ɓace mata kafin ta lamshe ido ta sauke ajiyar zuciya. Allah kaɗai ya san irin son da take ma Aliyu, kuma insha Allah nata ne shi ɗin ita kaɗai. Abu Turab kam direct makarantar ya wuce daga airport ɗin, har ya gama zagaye makarantar babu Batul. A gajiye ya dawo gida lokacin 5:30. Ido ya lumshe ganin abincin da ta jera tun safe kan dining ba a taɓa ba, sai lokacin ya tuna da zancen abincin. Ba za ta ɓata ba, amma haka kawai ya kasa samun natsuwa. Batul kam na zaune wannan gurin har 4:15, sosai wajen ya mata daɗi. Har ya sa ta manta damuwar da kiranta, sai kallon tsuntsaye take yi suna shawagin su kan bishiyoyi da wata fountain ɗin da ke tsakiyar wajen. Agogon da ke hannunta ta duba ta ga 4:15. A razana ta miƙe ta tattara kayanta ta fito daga gun. Ta san dan ba ta sallah ne shi yasa ta mai ƙure har haka. Bata sani ba rana har ya kusa faɗi lokacin. Tafiya kawai ta shiga har ta iso department ɗinsu ta tsaya tana kalle-kalle. Bata ga kowa ba, bata ga kowa da ta sani ba. Haka kawai ta ji hawaye sun cicciko mata, ta nufa hanyar gate a sanye za ta je ta tari cab ya kai ta gida. Tafiya take yi tana ta share hawaye har wani blue take gani. Dab da bakin gate ta ji mota na mata horn. Matsawa ta yi ta bashi hanya, ta koma gefe ta ci gaba tafiya. Sai ta yi horn ɗin na daɗa ƙaruwa. Fatima a tsorace ta juyo tana kallon mai kiranta. Parking ya fito ya zo ya same ta inda take tsaye. Fuskanta ya gama ƙarewa kallo ya ce mata, "Do you always cry?" Ɗago idonta sai ta kalle shi, "Are you stalking me?" Dariya tambayar shi ya bata. Ya ce, "Me ya faru baki tafi gida ba tun ɗazu, and you finish your lecture for today tun 10?" Shiru ta bata ce mishi komai ba. Tambayan ta ya sake jin ta shiru ya ce, "Ina zaki yanzu?" Aka ce mishi gida. Ido ya ce, "By yourself? Do you normally go by yourself? Me kika zauna yi a school din har kika kai this time?" Kai kawai ta girgiza mishi. Ya juya zai koma mota ya ce, "Let us go, I will drop." Ba musu ta shiga gaba, ya bi yana biye da ita a baya. Shi da kanshi ya zagaya ya buɗe mata ƙofa. Kan ji wani ƙanshi mai daɗi ya mata sallama. Ido ta lamshe ta jinginar da kanta jikin kujera. Hamdala ta dinga yi a ranta tana dan dama tsoron shiga cab ɗin take yi. Sai da ya fito gate ɗin ya juyo ya dube ta ya ce, "Where are we heading to?" Sai a lokacin ta buɗe idonta ta ce mishi, "ST Gorgeous number 15." Daga nan bai sake cewa komai bai ɗau hanya. Waya Abu Turab ya buga wa Mrs. Seven akan a yi inquiring about Batul don har yanzu bata dawo gida ba. Kuma school ɗin ma ba can. Daga nan ya shiga ya yi wanka ya canza kayan da ke jikin shi, komai bai shafa ba, ya sake ɗaukan key ya waje. Yana zuwa bakin ƙofa ya ga wata baƙar Rolls Royce ta shigo compound ɗin. Sai da motan ya yi wajen 2 minutes da parking tukunna mai shi ya buɗe ya fito. Ajiyar zuciya ya sauke ganin Batul ta fito cikin motar. Ya yi tucking hannuwan shi cikin aljihu yana kallon ta. "Thank you," ta ce da shy tana kallon sa. Sam bata lura da mutum na tsaye ba sai da ta juya za ta shiga gida, gabanta ne ba da sautin dam. Ganin abu tsaye bakin ƙofa ya zuba mata lamsassun idanu ko kiftawa bai yi. Gashi ya wani haɗa rai. Nakewa ta yi ita a dole tana fushi ta ci gaba da karasuwa. Sai da ta zo dab da shi ta kasa gaba ta kasa ɗaga ƙafa ganin yadda idon shi ya canza kala yana kallon ta. Da su shi kam Shahid tuni ya bar compound ɗin ba tare da ya lura da Abu Turab ba ma. A hankali Batul ta ce, "Ina yini?" Bai amsa ta ba, ya kama hannunta suka nufi cikin gida fuskarsa a ɗaure. Gabanta ya dinga faɗuwa har suka shiga falo. Kulle ƙofar ya juya yana facing ɗinta ya ce, "Daga ina kike?" Sunkuyar da kai ta yi ganin he is serious. Murya can ƙasa ce, "School." Wani tsawa ya daka mata ce, "I will slap you idan kika ce min school. I will repeat myself. Where are you coming from? Kuma waye yayi dropping ɗinki yanzu?" Hawaye ne ya zubo idonta har lokacin bata ɗago kanta ba. Haɗa rai Abu Turab yana mata wani irin mugun kallo ya ce, "If I should slap you, na maki wani abu ne kike min kuka? Waye ya sauke ki a mota na ce?" Share fuskar ta ta yi ba tare da ta ɗago ba ta ce, "A friend." Yana mata wani irin kallo ya ce, "A friend? Male or female?" A taƙaice ta ce, "Male." Wani zaro ido ya cikin tsawa ya ce, "What? Male? Da aure nawa a kanki kika hau motar wani ƙato? Are you insane?" Wani takaici ne ya rufe ta, wasu hawayen suka dinga zubo mata. Bata san lokacin da ta mayar masa da amsa ba, ta ce, "Oh, ashe ka san da aurenka a kaina. To ai ni ban san da haka ba. Na yi zaton wanda ka raka airport kaɗai auren ke kanta." Tana kaiwa nan ta nufi stairs ta bar sa wajen tsaye. Bin ta yayi da kallo baki buɗe har ta haura sama, sai kuma ya shafa kai yana murmushi ya koma cikin falo ya zauna. Ba dai kishinsa Batul take ba, no, ya ma san it is impossible tunda ba son shi take ba. Batul kam tana shiga ɗaki ta jefar da jakar hannunta ta yi zaman ta gefen gado, sai dai banda tuƙi babu abin da zuciyarta yake. Ta fi minti 10 zaune kafin ta miƙe ta rage kayan jikinta ta shiga toilet, warm shower ta sakar ma kanta.
Ta fito tare ta gaban mirror ta nufa ta yi shafe-shafen da za ta ɗauki kaya a closet ɗinta, ta ji wayar tana ring. Juyawa sai ta koma gaban mirror ta ɗauki wayar, ganin mai kiran ya sa ta yi murmushi ta ɗaga tare da sallama. Ta ce, "Amma ina yini?" Maimakon da ji muryar Amma sai ji ta kamar muryar Anti Amna daga. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.